Bari mu faɗa muku gaskiya, babu wanda zai iya zuwa ya tari Allah a irin wannan yini sai Annabi sallallahu alaihi wasallam. Sai a tafi wajen Annabi sallallahu alaihi wasallam. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ana zuwa yana cikin kyakkyawan sufa, cikin kayan ado. Za a ce, ya Rasulullahi, ka taimake mu. A ba sa baki sallallahu alaihi wasallam ya ce, ana laha, ana laha. Ya ce ni ne kaɗai zan iya. Wato wannan matsayi ne wanda Allah ya keɓance Annabi sallallahu alaihi wasallam shi kaɗai. Shi yasa Maulan mu Shehu radiyallahu ta'ala anhu zaka ji yana faɗa mana cewa wa qad kafaha kullaha a aba'aha wa kallaha bi qawlihi ana laha inda ishtidadil wajh, cewa wato Allah subhanahu wa ta'ala ya yi irin babban baiwa. Manzon Allah shine ya isar wa halittu gabaki ɗaya irin wannan yini, wato a aba'aha da nauyanta, wa kallaha da nauyinta dai har wa yau. Ya ce bi ƙaulihi, da faɗinsa, ana laha, ana laha inda ishtidadil wajali, yayin tsananin wato tsoro da mutane a cikin wannan rana. Saboda haka ya tabbata cewa manzon Allah shine mai ceto kuma abin baiwa ceto, farkon mai ceto ma sallallahu alaihi wasallam. Sannan yake cewa wa sayyidu waladi adama, kuma shine shugaban ƴaƴan Adamu, kamar yadda ya faɗa mana a cikin hadisi, ana sayyidu waladi adama wala fahara, cewa ni ne shugaban ƴaƴan Adam gaba, ƴaƴan Adamu gabaki ɗaya. Kuma wannan magana ba alfahari ba ne nake faɗi. Yawwa, yake cewa kuma wa Adamu, Annabi Adamu, faman dunahu, da ma wanda bai kai Annabi Adamu ba, ya ce ta liwa'i, duka sun tabbata a ƙarƙashin tutar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yawmal qiyamati, a ranar tashin alƙiyama. Ake cewa wa annahu, kuma cewa Annabi sallallahu alaihi wasallam shine khatimun nabiyyin, wato cikamakon annabawa. Kamar a ce misali ka gama rubutu gabaki ɗaya, da ka gama rubutun misali ka kai wani ma'aikata ne, to sai a ce dole sai an sa maka stamp. Idan ba a samu stamp ɗin nan ba, babu inda za ka iya zuwa, babu wanda kuma zai amshe ka misali. To manzon Allah sallallahu alaihi wasallam shine cikamakon wannan abu ɗin, wato shine cikamakon zirri na annabawa sallallahu alaihi wasallam, kamar yadda Allah ya faɗa mana a cikin Alƙur'ani, wa ma kana Muhammadun aba ahadin min rijalikum walakin rasulallahi wa khataman nabiyyin, cewa Annabi sallallahu alaihi wasallama ba uban ɗaya ba ne daga cikin mazajen ku, amma shi ɗan aiken Allah ne kuma cikamako ne na wato manzanni. Wannan duka fifiko ne na Annabi sallallahu alaihi wasallam. Wa imamuhum, kuma manzon Allah shine wato shugaban manzanni gabaki ɗayansu sallallahu alaihi wasallam. Shi yasa zaka ji Imam al-Busairi rahmatullahi ta'ala alaihi yana faɗa mana cewa wa kulluhum min rasulillahi multamisun garfan min al-bahri aw rashfan min ad-diyam, cewa gabaki ɗaya halittu annabawa gabaki ɗayansu multamisun garfan min al-bahri, wato masu neman kamfata ne daga teku, aw rashfan, ko kuma tsotsa, min ad-diyam, daga mamakonsa sallallahu alaihi wasallam. Wato duka dai duka suna neman madadi ne kuma suna neman taimakon manzon Allah kuma suna cin albarkan manzon Allah. Kuma a lokacin Isra'i da Mi'raji, kamar yadda ya zo mana a cikin hadisi, ai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam mafificin addini shine Allah subhanahu wata'ala yana faɗa mana cewa babu wani addini kamar addinin musulunci. Yana faɗa mana cewa wa man yabtaghi ghayra al-islam dinan falan yuqbala minhu wa huwa fil akhirati min al-khasirin, cewa duk wanda ya wato riƙi wani addinin musulunci a matsayin addini, falan yuqbala minhu la rasulahu, inji Allah. Yace Allah shine wannan wanda la rasulahu, inji Allah. Yace Allah shine wannan wanda ya aiko manzansa sallallahu alaihi wasallama bidini haqq, ya ce da addini na gaskiya. Kai ka ce sauran addinai duk da suka gabata wai ba addinin gaskiya ba ne, shi da addinin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya zo shine ya zamto addinin gaskiya. Yace addini kulli, idan Allah ya bayyanar da wannan addini ya ɗaukaka shi akan kowane irin addini. Yace kuma liyuzhirahu ala addini kullihi wa kafa billahi shahida. Yace ko ku yadda ko kar ku yadda, to Allah ya isa a matsayin shaida. Yace Muhammadu, kun ga Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam ba zai saboda haka Rasulullahi manzon Allah ne kawai. Wato duk inda Allah subhanahu wata'ala ya ambaci manzon Allah, zaka ga yana ƙoƙarin bayyana martabansa da fifikonsa, yana faɗa mana cewa manzon Allah ne sallallahu alaihi wasallam, saɓanin sauran annabawa. Kamar yadda za mu ji a nan gaban mu, Shehu ya kawo mana, shine duk lokacin da Allah ya zo kiran wani annabi daga cikin annabawa, sai ka ji ya ce ya Adamu, ya kai Adamu, ka ji an ce ya Nuhu, ya Musa, duka waɗannan annabawa haka.